Ya hanya.
Ranki daɗe na yi. Lafiya lau, na gajiya. Na gajiya. Lafiya lau. Allah sanya alheri. To, Gimbiya Fatima, na zo ne kan sarƙan nan da kika bayar a wajen shagalin biki na jiya. Ina buƙatar ki riƙe ta, ina da wani bayani da zai biyo bayan haka.
Ai idan na riga na yi kyauta ba na karɓa, saboda na riga na baka, na riga na yi kyauta ne akan abin da nake buƙata na kuma samu shi kenan.
Gimbiya, ni dai ina son ki riƙe sarƙan nan don abin da ke gabana kan bayanin nan da zai biyo baya ya fi haka.
Tunda dai ka ce ɗin sai na karɓa, to bari in karɓa.
Yawwa.
Kada sa mu ji alheri.
A ba komai, ba a ji alheri in Allah ya yarda.
To bawan Allah, kada in tari numfashinka. Wani ya ake ma ka san amsar tambaya nan ne?
To, game da cikakken bayanin yadda wannan amsa take ga Aminu na Mahmud zai miki bayani. Mahmud?
To, Allah shi taimake ki. Wato gaskiya dai ana hakika mu ba mutanen garin nan ba ne, kuma wannan fitowa da kike ga mun yi gaskiya saboda ke muka fito.
Na'am.
Wato shi Yarima, shi wanda ya gabatar da ni sunansa Yarima Shamsuddin. Shi ma ɗan sarki ne, kuma ni sunana Mahmud, ɗan wazirin mahaifinsa ne. Ya samu hoton ki ne a bisa wasu kayayyaki da muka samu da wasu mutane da aka tare za a yi musu fashi.
Fata ce?
Fatake.
To ai wannan mutane na ne.
Yanzu yan fashe ne suka tare su?
Wallahi yan fashi ne suka tare. Kaji iko Allah. To gaskiya da waɗannan fatake Allah ya musu rasuwa, domin lokacin da hanya ta kawo mu mun da yan fashi sun galabaita su. To wannan karin magana ne ko kuma wannan amsa da kike ji Yarima ya baki, to ya same shi ne a bayan wannan hoto wanda muka tsinta a cikin wannan kaya na fatake.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
A dalilin wannan hoto a da wannan ɗan uwana ya gani, Allah ya jarabce shi da sanki, shi da muka fito neman shi. Saboda haka idan Gimbiya ta yarda, muna neman izini da cewa yayin da Allah ya mai da ke ɗan garin to za mu je domin ku yi cikakken bayani.
To ai ba komai, Allah ya kawo ku lafiya.
Iya ‘yan sarkin sarakuna.
فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. الحمد لله. ما شاء الله.
Salamu alaikum. Allah ja zamani.
Yawa.
Maka lafiya lau, lafiya kalau, lafiya kalau.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah.
Ah, lafiya.
Alhamdulillah.
Allah da iko.
Yaya aka yi?
Sun riƙe ina fa lafiya.
Tun yamma nake, tun safe nake shan mai suke na gani safe.
Ai sauri nake yi.
Nake ta zuba ido in ganka ban ganka ba.
Sai na za ka yi ranka daɗe. Ba kowa ne. Ka san ai.
Ai ka yi magana ka kai ba wani abu. Ayo Allah na. Ya kana abu da za ka Mm.
Allah ya baka nasara. Gimbiya Fatima. Gimbiya Fatima. Na rantsi da Allah na gata da wani ƙasar guri. Ɓarawo ne? Menene ni ban sani ba. Amma da gano nan dama wallahi matsiyaci ne. Ba abin da ya gabu nan. A ce kuma Allah ya baka nasara abin nan. Kana buƙata kuma za a kawo an ce ma a ɗaki.
Innahu ala rajaihi laqadira. Gimbiya Fatima da ƙato?
Ai mu kawai ya kamata a wani abu.
Wa a dakata. Ba an ce ta tafi biki?
A sha ranke. Ina baka abin nan yadda Allah ya sa na ga wannan abu. Allah ya sa
Daga wajen bikin kenan suka zo ko?
Ina zaton amma dai da ganin wannan kun ba ɓarawo ba wani shegen ɗan kwana ɗan tasha ne.
Dan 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 dan. Wai ba zazzagi ya shiga jirgin ƙasa.
Ai wannan abu ba wasa wallahi. Domin aka yi sake wallahi za a ji kunya domin mu ba za mu yadda ba wallahi.
To abin da za a yi.
Allah ya baka.
Ya ci kundin ubansa. Wannan yarinya mai raba da ita tunda dai sarki ya fita ya bani riƙon gari ko ba haka ba? Da zai tafi aikin maka. Yace ɗan iya. Nace in Allah ya taimake ka. Ga gari na ban maka a hannunka.
Kuma Allah da aure ba.
Da ƙwai da kwarkwata naka ne. Da talakawan gari, da masu mulkin gari, da malamai da attajirai da ƙasa baki ɗaya a hannuna take. Wannan yarinya kuma babu yadda za a yi sarki biyu ɗan talaka.
Sai kai
To wani yaron daga ya yake ne. Na roƙi Allah sauƙinsa. Ko
Ai abin da za a yi ranka tun da wannan dama na nan to wallahi ba za mu sake ba. Wallahi ba sassautawa akan wannan.
Suhufi Ibrahim wa Musa.
Da mu za a ja wallahi ba wanda ya isa.
Abin da za a yi.
Allah ya ba
Ka gane? Eh. Ka je domin kada mai aiki da tsuntsu. Ka bincika. Gimbiya Fatima ba ita ba wannan yaro. Ka gane?
To.
Ita wannan yarinya tun tana ƙarama a gidan nan. Nake ƙoƙari iyakacin iyawata don in ga cewa ni ma na samu zuriya. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Amma ki kawo a surgumi cikin gida aka je aka yabun kunya fa. Shi ne fa.
Ko abin da za a yi ranka yi. Mu wannan mu ne zo mu abin nan a Wa ai wallahi insha Allah an gama komai don wallahi ko kiyama za mu kai shi wannan Mu za a yi wa zancen banza.
Kirji na fa dukan uku uku yake. Ka je ka bincika. Ka je ka bincika.
Ai ba ku mu za a yi zancen banza. Ai ba za mu so saba iyayen ku suna rufe gida da tafaniya a ce za a taɓa yayan sarki. Wallahi ba zai yi ba.
To na ka ɗebo wannan gayyar tsiya.
Sai na dawo.
A jagula a da lafiya.
Ai ban ga ta zama ba ranka yi.
Yarima, sannu da zuwa.
Yawa,
Kun zo lafiya?
lafiya lau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Jama'a ya.
Jama'a muna nan muna tare da su alhamdulillah.
Ya tabbata. Yanzu da mun kawo wannan ziyara mun girma.
Wallahi dai farin ciki da ganin ku.
Hakika mu ma mun yi wannan. Inda ya kin ƙara su lafiya da ku? Don mun ga da dawaki aka je karɓar ki.
Lafiya ƙalau.
To kuma mu muka ga bai kamata mu je wajen aiki kun zo sai mu fara.
Bayan kwana biyu sai mu zo ba.
Wallahi na iso lafiya lau.
Duk kin samu zama ki lafiya ba?
Lafiya ƙalau.
To madalla Allah ya yi farin ciki. Ko da ma ko wata cikakken bayani da nake so na yi. To amma mamu ina so yi miki wannan bayani ne. Mamu zo na.
Allah ya taimake ka. To, wato Gimbiya, kin ga shi wannan bawan Allah ya yi ma.
Ina jin ka.
A ko da ke da can inda muka haɗu ba mu sani mun yi cikakken bayani ba dangane da shi. To ainihin Yarima dai shi ne wato ɗan sarkin garinmu wanda muke ce masa Yarima Yarorin sarki. Kuma wato haɗuwar nan taku wata ƙaddara ce Allah ya ƙaddaro wanda hakan ya kasance.
Na'am.
Domin kuwa akwai bayan akwai an kai mu karatu ne wani gari ƙasar hakimin ainihin shi baban Yarima. To yayin da muke dawowa daga karatu sai muka zo muka tarar da wasu fatake haka da kaya suna tafe, a wasu 'yan fashi sun zo sun far musu, kusan duk ma sun ji gasa su.
Na'am.
To Allah da iko dai nan muka zo muka shiga abin nan wanda muka kama wasu daga cikin 'yan fashin na aka kashe su. Wato to a cikin wannan kaya da muka kwata wanda 'yan fashi za su ƙwace daga wajen wannan mutane, to shine da muka je bayan mun je sai aka ba kusan Yarima shi zai ringa kula da wannan kaya. To a cikin wannan kaya yana dubawa shi sai Allah ya haɗa shi da hoton ki.
Na'am. Eh.
Wanda wannan hoto na shi da ya tsinta shi ne kusan ya zama wato asalin wahala da zan ce da muka sha a kai, wanda amma a ƙarshe yanzu ta biya, domin gashi Allah ya nuna bayan shi kansa ne Allah ya nuna min Gimbiya da idona. A bayan ya sami wannan hoto na shi ya kasa layin ya kasa zaune ya kasa tsaye. A gida aka rasa abin da yake damunsa, wanda a ƙarshe dai aka yarda mana cewa mu taho. Tun daga ranar da muka fito muke tafiya muke shan wahala, muke shan wahala, muke shan wahala.
Mu ne da jama'anmu da muka taho da sauransu wanda ainihin mai martaba ya haɗa mutane. Amma Allah da ikonsa muka zo wani gari wanda duk muka rabu da su, su suka yi wani waje, mu muka yi wani waje. Akwai kayayyakin mu ma a wajen su wanda har yau ba mu san inda suke ba. Allah cikin ikonsa da hikimarsa sai Allah ya sa ta hanyar wani mutum muka same shi a inda aka yi wannan biki. Amma na tabbatar za ki yi da ni ke kanki, wato in kika ga a irin amsar da muka ba wa tambayar ki, wanda na tabbatar duk wajen ba wanda ba da amsa shi ne. To na tabbatar za ki mamaki ta ina muka san wannan amsa.
Na'am.
A bayan wannan hoto muka samu wannan amsoshi.
Kin ji takaitaccen tarihi na kamata ya kuma na jina ki ko?
Wannan haka ne. To, Yarima,
Na jin ki, gimbiya.
a gaskiya ni a nan abin da zan iya ce ba shi ne, wato taƙaitaccen tarihi na a nan shi ne, ni dai a gaskiya ka sani cewa ni ce Gimbiya Fatima. A halin haka kana ji ko Yarima?
Ina jin ki, gimbiya.
Yanzu ni ce ‘ya mace babba a gun wannan mahaifi nawa. Saboda haka yanzu duk cikin ‘ya'yansa babu wacce yake ji da shi ita irina kamar ni. Saboda haka Yarima, yanzu sai ku saurara ku bari har Allah ya dawo min da mahaifina lafiya. In Allah ya dawo da shi lafiya, to ko me zai yiwu sai a yi.
Shin kullum dai kina nan
Yarima,
ta zazzagayawa ban ganki ba, an ce kina ta yamma.
Wallahi ashe ka samu saƙo na.
A to wa zai wasa da saƙon gimbiya guda?
Ya gida Yarima?
Lafiya lau. Ya na fahimta nan.
Lafiya ƙalau.
Ya sauran talakawa?
Lafiya duk suna nan ƙalau.
Gaskiya kam yau wannan shiga naki. Ko kin tsallaka ƙasashen irin su turawa turawan nan ne kika ga wani sabon salo?
Wane ƙasashe su ne Yarima?
Kika sani ko irin an je yawon nan na buɗe idanu kika ga wannan salo, don haƙiƙa wannan salon ya sanar.
Ba wani ƙasashe wallahi, saboda kai kawai ne wannan kuma.
Amma na gode.
Ga kuma wani dama saƙo da zan ba ka.
Lallai kam haƙiƙa kina kwarzanta ni Gimbiya. Kuma haƙiƙa kan lallai kina matsanta a riƙa ban ruwa a gidan nan, don inda ba a ba su ruwa ai ba za su ko suna haske haka ba wallahi.
To mutum bai masoyinsa haka wa zai wa?
To Allah ya tabbatar. Gimbiya, ina da wata magana ne. Yeah.
Kamar ta me Yarima?
Shi ne nishaɗi irin na masoya. Kina ji ai ko?
Eh.
Yawwa. Kin ga na da baro gida kuma ban san abin da ran sarki ya daɗe yake ciki ba. Don haka ina son komawa da in shaida miki abin da na fito nema na sadu da. Kuna na shaida masa cewa zan fito neman ki, to Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan wajen. Kuma kin san ina son in tafi don da cikakkiyar bayani.
Eh.
Kin dai san sarki na kuma ga shi mun haɗu. Ina so in je in shaida musu ni ma da ke magana ta riga ta kankama. Amma yaya kika ce?
Ai ba wani abu Yarima, ni ma ɗin kamar yanda kace komai ya riga ya kankama, ni ma a gurina duk ɗaya ne. Sai dai abin da zan ci a nan, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ƙara mana kuma danƙon soyayya.
Allah ya tabbatar da haka. Yanzu kin bani dama shaida musu komai ke magana ya zo.
Eh.
Ko? Fatan kar in na tafi kamun in dawo kuma in ji wani bayani daban.
Ba wani abin da za su samu.
Yawwa, haka ne.
Gimbiya Fatima, me zan gani kuma? Wace irin baɗala ce ne wannan? Iya? Kin yi shiga wata iri ba irin ta 'ya'yan sarakuna wadda aka saba ba. Wannan ai shigar hawariyawa ce. Wannan ai shiga ce irin ta mutanen da ba ahalin lahi ba. Kuma kin zo, ban fahimta ba Gimbiya Fatima. To wallahi ina tabbatar miki da cewa ba za a yarda da irin wannan abubuwa a gidan sarautar garin nan ba. Gari aka bawa shi kwansa da kwarkwatarsa ki zo da wani katon yaro ba mu san daga inda yake ba. Wallahi tallahi ki yi kanki Gimbiya Fatima, za ki jefa kanki cikin wani bala'i da ba a san shi ba. Ina miki magana kina ɗauke kanki. Wato na zama aikin banza kenan nake, na zama rediyo. Wato ma ba za ki saurare ni ba kenan, na zama wato makaɗin na galgal, na zama wato surutun banza kenan da wofi nake yi. To billahi lazi sarauta ba a bar wasa ba ce, abinda ba gada iyaye da kakanni tun daga zamanin Shehu Usman. In ga miki gaskiya. Haba! Ya za ki riƙa yin abubuwa irin wannan na ba daidai ba ne ne? Ba za ki saurare ni ba? Na roƙi Allah sauƙinsa. Yarinyar nan ko ta yi gamo ne?
Yarima,
Gimbiya.
da Allah Yarima masoyina ka yi haƙuri.
Yanzu a ce yarinya tun ba ki iya tsarki ba na sanki a cikin gidan nan. In miki magana sai ki wulaƙanta ni.
Waya ina ne nan?
A cikin lambun sarki.
A lambun sarki?
Ubuhun fudu sarabin mala'ikatu wa ruhu.
To mu yanzu wannan abu.
Ni na kasa gane al'amarin nan fa. Ko akwai asiri a cikin ne?
Ai babu asiri, wallahi duk asiri sai mun lalata.
Na je na ce da ita abin da nake so da ke. Ka gane? Na ce ni ba wani abu ne a tsakanin ba, ƙauna ce a tsakanin. Ko ba gaskiya ba, ɗan sarki sai ɗan sarki.
Allah ya gaskiya ne wannan.
Ɗan mai mulki sai ɗan mai mulki, ɗan talaka sai ɗan talaka, ko ba gaskiya ba. To ni ɗin nan da kake gani ba ana gani na an bani wata sarauta. Ɗan cikin gida ne ni, aminin ƙanin mahaifiyar kakata. Shi ne ya haifi mai sharar kirkin gidan sarkin garin nan.
Wallahi ba gaskiya. Ai ni abin da za a
Ko ba haka ba? Ta ce ban shafi sarauta ba.
To ni zaman To zai ma mai ake ai wallahi gwanda ma a duk abin da a tashin hankali. Ai dan haka muka ce a ba mu dama kawai ƴaƴan iska yara ƴaƴan talaka za ku zo kuna rena mana hankali.
Barre, saurara ka ji. Na rantse da ƙurƙubatul ƙurabati. Rigima daga nan idan za a je birnin lantsan dan idan ba sai na halaka wannan yaro ba dan kwal uba ne.
To ai magana da muka ba wani abu wallahi.
In gaya ma gaskiya. Wai na aka ɗebo shi ne nan mai.
Ni na san shi ai ku kwantar da hankalinka abin da za a yi yanzu ni canza ne.
Ai Allah wajen talaka ba talaka ba aboki ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba. Ai Allah ya tsine wa talaka.
Holy. Ah, to abin da nake so da kai barka. Ka gane?
Allah.
Inda za a duk inda za a fahimce ni. Sai yadda za a inda yaran suke kwana. Ka fahimta?
Ina ji. Ai ni yanzu ni rauni ma nake yi wa.
Duk yadda ya kama a yi masa Ni ba wani tsoro nake ji ba.
To ma ina ruwanka?
Ya ba ni gari, ko ba ka ba.
Ai ba komai. Ai kafin wannan lokacin komai ya kare wallahi kowa ya uban shi an gama shi.
Ya? Da abin da za a yi masa, me zai faru?
Ƴaƴan banza iyayen ku suna yawo da tara ku aka.
Illa har
Ai ban ga ta zama ba.
na fa baka wannan aiki.
Ai ba komai wallahi.
Ya zuwa gobe in ga an ɓata min da shi.
Ai ba komai.
Ka dakata. A kan kurkuku.
To ai ba ta lokaci ne mu kawai a
A kai sai na san ɗan uban waye yaran ko waye.
to bayan mun gama ma kawo gawarsa in ya san uban ya zo mu karasa.
A kai musu kurkuku.
To shi kenan.
Kafa ka ɓata lokaci.
Ai ba ƴaƴan iska wallahi ne.
Ka ga dakata dakata.
Allah ya kansu.
Ka duk wannan su ne. Amma yarinya magana ta wulaƙanta ni. Saboda wani ɗan kwalo uba da shigo gidan garin nan. Kuma ni ne wakilin gari.
Allah taimake ka. Allah ya ƙara rufa ma sutura.
Mun ga abubuwa na ban mamaki.
Alhamdulillah, ran sarki da
Amma alhamdulillah komai ya tafi daidai.
ran sarki da Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Yau dama ran sarki ya daɗe wannan ƙasa, ƙasa ta Maka inda hali ran sarki ya daɗe. Ai dama wuri ne na aje a zauna a yi ibada a dawo cikin iyalai lafiya ran sarki ya daɗe.
A yau zai da kyan gudun ka je ka samu wata biyu.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. In banda ana bege na ran sarki ya daɗe. In na tafi Saudiya wata shida zai ran sarki ya daɗe. Tuba nake, tuba nake ran, tuba nake ran sarki, tuba nake ran sarki ya daɗe.
Ya yi yawa yau. Ya yi yawa.
Alhamdulillah, ga shi dai yanzu yalla bai a sabbe ni yanzu ga shi kai ga girma da sanda a sabbe ni tuba nake ran sarki ya daɗe.
Yanzu mun tafi mun dawo.
Ran sarki ya daɗe.
To ban san ko akwai wasu abubuwa da suka faru bayan dawowar nan ba.
Eh ƙwarai a sabbe ni.
Wanda yake ya kamata mu sani don akwai abin da za mu yi a kai nan.
Gaskiya ne wannan. Ran sarki ya daɗe. Akwai abubuwan da suka faru marasa daɗi.
Na'am.
Marasa daɗi ran sarki ya daɗe. Wato abubuwan da suka faru aƙalla sun kai kamar guda uku zuwa huɗu waɗanda suke marasa daɗi. Wanda yake dole in na bayyana masu na tabbatar ran sarki ya daɗe. Bacci ma yau mai yiwa in ka yi kai ɗaya to shi kenan sai dai ka tashi kai ta lazuminka da sauran na fulfuli wanda duk ka saba yi. Dalili kuwa ɗan
Na'am.
iya irin amanar da ya ci a cikin garin nan naka tuba nake ran sarki daɗe wato gaskiya abin bai daidai ba.
Dan iya bayan ba ma nan?
Ƙwarai da aniya ran sarki daɗe. Wato babban ma amanan matan farko ran sarki daɗe. Gimbiya ‘yar gidan nan taka Gimbiya Fatima fa ran sarki daɗe.
Na'am.
Wai ɗan iya ɗin nan wai sai ta so shi dole, sai ta so shi dole wai ya aure ta.
Sai ta so shi?
Aha, ran sarki daɗe ɗaya kenan ran sarki daɗe. Bayan wannan Gimbiya Fatima akwai yara waɗanda suke ɗayan ɗan sarki ne ma muna kyauta zaton haka ran sarki daɗe. Ta zo da su har cikin gidan nan tana son waɗannan ya tana son wannan yaro da shi da abokin zama ran sarki daɗe.
Na'am.
Ɗan iya ɗin nan ya ɗebi yaran nan ya je ya sa su a gidan maza kurkuku.
Kurkuku.
Aka ya kulle su. Bayan wannan kuma Ran sarki ya daɗe, ka san ranar wanka aka ce ba a wani cibi.
Na'am.
Kai sarki ne, kai mai adalci, sarki ne kai na musulunci, sarki ne kai irin sarautar ka ake buƙata.
Amma ba zai kai kana magana.
Ran sarki ya daɗe, tuba nake.
Ya baka ɗaura mataki a kai ba?
Ran sarki ya daɗe, na ɗauki mataki. Sai da na kiransa na faɗa masa, ko da wani ne ma daban ba wanda kuke tare da shi ba ka ga yana yin abubuwa marasa kyau, ai dole ka tsaya ka gaya ma gaskiya. Wato sai zamanto ni ɗin nan wai ni ne ma abokin gabarsa. Magana ta fatar baki, magana ta fatar baki wanda yake haramun ne ku zauna da mutum kwana uku ba magana. Ran sarki da tun da ka tafi Saudiya ɗin nan da ya fara irin waɗannan abubuwa marasa kirki, marasa kyau, da na gaya mara sai da muka kwana ɗaya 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 kwanaki 99 ba yi magana da shi ba. Gaisuwa a
Idan mun zauna a fada.
Ran sarki da
Sai ba da mataki ne.
Ran sarki da bayan wannan ma ran sarki da yanzu tun da ka dawo daga an gaishe ki da sadiya.
Ranka ya daɗe. An dawo lafiya?
Lafiya lau da sadiya, an gaishe ki da sadiya. An gaishe ki da sadiya. An gaishe ki da sadiya.
Ran sarki ya daɗe, Allah ya taimaki sarki.
An An gaishe ki Gimbiya Fatima.
Allah ya bar sarki. Ran sarki ya daɗe.
An gaishe ki Gimbiya Fatima.
An dawo lafiya.
Lafiya lau Gimbiya Fatima, an gaishe ki. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Allah ya sa ki hau wannan gadan. Allah ya sa ki gaji gidan nan naku Gimbiya Fatima. Allah.
Ranka dai.
Ahadi.
Baka da lafiya, lafiya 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 na gajiya.
Madalla.
Ai tun ɗazu nake ƙoƙari.
Ban je fada ba ai na sake je.
Ranka daɗe. Ina fa lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai sarki yana na ya tunzura. Ba sakowa. La haula wala quwwata illa billah.
Me ya faru kuma?
Waziri yana nan ya haɗa husuma. Wuta za ta tashi mu dai ranka riƙe wannan wuta. To wallahi ranka in ba a yi maza an kashe wannan wutan ba wallahi kafin ya buɗe. Ba ma kai ba. Kuma ka san dama ga kiyaye da ke tsakanin ku ne. Kawai saboda mahaifinka Allah ya kansa da rahama ya mutu ka gaji wannan abu, dama ka san baya son sarki ne ya tabbatar ma da wannan.
To wai me ya gaya wa sarki? Ni da nasa an ba riƙon gari kuma na riƙe cikin yadda ya kamata, ko ba haka ba? To me ya gaya masa wani wani?
Abin da ya gaya wa sarki ya tafi tun da ya tafiya ka kai abin da ka ga dama kai a ƙarshe ma dai magana ta je wajen sarki, magana kana son gimbiya, kuma wannan yaro da ita gimbiya take so ya gama gaya sarki tsaf ya ce kana kan shirin ka hallaka shi, idan ba haka ba dan nema nake wannan magana abin da ya faru ke.
To shi sarki ne ke cin
A'a, ai ni abin da na ga sarki yake nufi to wallahi abin nan zai ɓaci, dan wallahi ba kai ba ma ranka mu kanmu nan da aka ga cewar watakila muna ta wallahi wa kashin da ya bushe. Saboda haka nace maza maza zan zo in sanar da kai abin da ake ciki. Saboda haka sarki na nan ya kurke ne kuma ya ce duk abin da zai iya yi, saboda ni ba taɓa ganin cikin sarki ba tun da muke a gidan nan irin wannan shekara. To ai wazirin nan
tsuntsu ya kai sama ya ƙure, reshe ya karye, ya duro ƙasa ga 'yan farauta. Dandan. Yanzu zai jaraba da ya kulla min kenan.
Ai abin da ke kai to dama ai ka riga ka sani.
In zaji gidan namu, gidan uban da wa ubana ya gada a wajen kakana, kakana ya ga waje a wajen mahaifinsa. Kuma shi kenan dai an masa sarauta kuma shi ne za a kullan jaraba. In ba makunshin cuta. Bakar ashana ko ƙona gari.
To billahi lazi ba wazir ba. Sarkin ma da kansa in yi wasa ya halaka. Idan an ce an ma kan kara kai wa mutum da itace. Duk wanda ya ci shi kadai.
A gaskiya ranka yake wannan abun babu sanya a ciki.
To abin da za a yi billahi lazi ba waziri ba ragar za a yi wannan karan.
Ranka yake.
Sarkin da kansa. Ai asalin sarautar ta gidanmu ce. Na baka labari kwanaki na ce aminin kanin mahaifiyar kakata shine mai sarar mulkin sarkin garin nan. Asali sarauta ta gidanmu ce. Aka ƙwace aka ba mu ɗan iya. Ka fahimta? Gaskiya. Sarki ya ko sarauta sarki ta koma gidansu shi wani sarki ne sarki na sarki. To tunda abin yake haka in yi wasa Na rantse da huwa Allahu allazi sai ya halaka. Kuma abin da za a yi, zan ka ce ina neman jakadiyar sarki, ai mutuniya ta ce. Mutuniya ta ce ai.
To an gama ranka.
Ka ce ina neman ta. Ka fahimta? Ka ce ina neman ta. Ni na san abin da za mu kulla da ita. Billahi da zai kowa kashin kowa ya bushe. Turmi ne nan shagogor mai da kake gani ni. Na rantsi da Allah rufin ko na lahira ya san ka. Nan da kake gani na nan murucin kan dutse kenan. Wallahi baka fito ba sai da ka shirya. Ne? Ai ba wasa wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan nace zan sa kafa wando ɗaya da mutum, idan bai halaka ba dan wani uba ne. In gaya ma gaskiya. Malinta a gidanmu take. Idan na tofa mutum ya sun mai kulkulkul, billahi allazi idan bai tashi ya waye gari ya ga bakinsa a baya ba shi kenan. Kakana duk garin nan ba malami kamar sa. In gaya ma dai saboda tsaban malinta idan ya tusa mata ta ce wannan rabo dan gaya ma gaskiya. Cewa jakadiya ina neman ido rufe a daren nan kuma za su yi min wani aiki.
An gama. Ai an gama.
Ni za a wajen kiyanci. Me haka aka yi waziri? Hadi. Malaka da kace ina neman ta.
Ai ban ga ta zama ba.
Me haka aka yi waziri? Waɗansu yara ga yatsiya. Kwashe-kwashen mota ba gaira ba dalili birnin shabaki. An ɗebo mana rore-rore. Ga yawa iya ga yawa baba. An kawo mana su shi ke nan zo ce a gidan sarki ke buƙata. Jinin sarki kuma dan shi ke nan mun nuna abin nan ɗin mu a jiki. Za mu nemi zuri'a. Kuma shi ne za a ce kaza kaza kaza. Duk wanda ya fasa ma ban san ubansa.
Wayo ya wuce da da tuba nake, wallahi ba ni ba ce. Wallahi ba ni ba ce.
Tsaya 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 tsaya. Ba turo ki.
Ni wallahi ba wani abu zan yi ba.
Ko ki faɗa, ko zan sa miki hukunci mai tsanani sa halaka ki. Ina so ki faɗa min lallai wanda ya turo ki wannan. Waye turo ki?
Wallahi ɗan iya ne.
Ɗan iya?
Wallahi ɗan iya ne ya ce kuma ban yi ba zai halaka ni.
Ɗan iya? Ɗan iya da kansa?
Eh.
Wallahi. Ka gane to shi ne nake gaya maka. Eh, ranka lura fa ta kai bango. Idan yara ba su halaka ba, mu za mu halaka. Allah ranka. Idan yara ba su halaka ba mu za mu halaka. Don haka abin da za mu yi, ka fahimta?
To,
Tura duk maganar nan kunnen ka san da ne ta sake mu.
wallahi ko wallahi kwanan kai.
Ka tura yara su tafi, kai kuma kula da iyalanmu. Mu kula da iyalanmu. Kawai.
Wallahi ko abin da za a yi kenan ranka.
Ba a bori da sanyi shi ne wallahi ma abin da nake gani. Ba a bori da sanyi.
Yau ina ga ta zama. To, to,
Ka gani? Ka aike ya. Ina da za ka shiga?
ina wallahi manta ne.
Duk kan ne.
Yara kin, yara kin, yara kin.
Hattara. Gyara kin.
Ɗan iya.
Allah ya taimake ka.
Mun kai auka ne saboda mun ji abubuwan da kai wanda waziri zai ma bayani.
Ran sarki ya daɗe.
Allah ya ja zamanin sarki.
Ran sarki ya daɗe. Allah ba ma ran sarki ya daɗe. Wato ɗanya, bisa ga bincike da sarki ya sa aka yi.
Allah ya taimaki sarki.
Lokacin da ya tafi ƙasar Saudiya,
Allah ya taimaki sarki.
ya tafi aikin Maka.
An same ka da
Hattara dai waziri.
laifuffukanka suna da yawa. Na farko, ya baka amanar garin nan, ka zo ka ci amana.
Haka yi.
To an ce ranar wanka ba ɓoyen cibi. Akwai yara wanda yake ɗan sarki Zaharaddin, ka sa an kulle shi, an sa shi a kurkuku.
Gaskiya.
Na ɗaya kenan. Bayan wannan kuma yarinyar kurum, yarinya ka matsanta mata lalle sai ka aure ta da ƙarfi, ko tana so ko ba ta so. Ka matsanta wai sai ka aure ta dole da ƙarfi. To ranar wanka ba a ɓoyen ciki. Shi ne dalilin wannan majalisa ta zauna. Ga shi ba wani magana, ga mai martaba sarki a gabansa muke. Gaba ɗayan mu ga mu ga ka gashi.
Hatara ɗan iya.
Allahu akbar. Mu wannan majalisa ba ta munafurci ba ne, ba ma munafurci da kowa.
Tuba yake sarki bai.
Tun da ake ɗan iya a garin nan ba taɓa ɗan iya mace amana mara kirki irin ka ba.
Hatara, hatara ɗan iya.
Tun da ake ɗan iya a cikin garin nan ba ɗan iya mara kirki mace amana irin ka.
Gaskiya ne.
Allah ya taimaki sarki.
Tuba yake.
Allah ya baiwa sarki imani. An ce wa shuruɗu tawbati annadama alama fata. To ni wane ni wane aiki na, Allah ya taimaki.
Tuba yake.
Maganar ka sarki ke saurara.
Tuba yake.
Wane ni wane aiki na? Wannan ɗiya gimbiya Fatima. Na rantse da huwallahu allazi ban ce ina santa ba. Ni dai abin da na ce wannan yarinya in koya mata alwajudu.
Ƙasa da harshe ɗan iya. Ƙasa da.
Sannan kuma Allah ya taimaki sarki.
Ƙasa da harshe.
Faɗi gaskiya ɗan iya.
Akwai ƙula'uzan nan guda uku, Falaki da Nasi da Suratul Ikhlas, nake koya mata maganin tsari da kuma maganin farin jini, walaƙaita alaika muhabbatan minni.
Kyautata harshe. A tausasa harshe ɗan iya. A tausasa harshe gaban sarki ake.
Allah ya taimake ka, tuba nake. To, waɗannan yara an ce an gansu ba sai inda suke ba, sai na zo na gansu da mai martaba gimbiya.
Faɗi gaskiya ne.
Ana abubuwa na ga kana je a abin kunya. To Allah ya taimake sarki, na tuba, an ce tana tuba ba ta rasa miji.
Tuba yake.
Iya gaban sarki fa kake bayani, ba ma son kama kame.
Allah ya taimake. Allah ya taimake.
Ka yi ma bayani na gaskiya.
Ni wallahi tallahi.
Faɗi gaskiya ɗan iya, ba kuka za ka yi ba.
Allah ya taimaki sarki.
Hatara ɗan iya.
Idan wannan al'amari an ga laifina, to ni an ce ta malam ba ba.
Hatara ɗan iya. Ƙasa ƙasa. Ƙasa ƙasa.
Ga waziri, ga mai martaba wannan, ga mai martaba ga lafiya, ga sauran manyan 'yan majalisa, Allah ya taimake ka. Kamar yadda mai girma waziri ya ce, mu a tarihi ba mu taɓa sanin ɗan iya mara kirki ba, tun daga kakan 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 kakana. Ni ma ɗin tsautsayi ne, amma a sarautar ƙasar nan tamu, musamman nan haka haka, ba a mara kirki mara amana.
Ya ansa
Tuba yake.
Na tuba.
laifinsa mai martaba.
Tuba yake. Tuba yake.
Tuba yake ranka. Ɗan iya, har fa sai da aka samu ka haɗa baki da jakadiya za a sa wa sarki guba a cikin abinci.
Kisan kai kenan.
Ɗan iya, sai da aka samu fa ka haɗa baki da jakadiya za a sa wa sarki abinci, za a sa mar guba a cikin abinci fa.
Kisan kai kenan.
Guba fa a cikin abincin sarki.
Ɗan iya laifinka ya ta'azzara.
Wannan magana ni ba idan na san ta ɗan kwal uba ne na rantse da hurmatu dini wal qur'ani, idan na san wannan magana, Allah ya taimaki waziri, ai wato mai
Laifinka ya ta'azzara. Tuba yake ranka.
Ɗan iya, halin ka yana da yawa irin wannan idan ana bincike.
martaba sarki. Wallahi allazi la ilaha illa huwa ban sa masa guba ba.
Da ganin alama ka aikata wannan laifi nan yau. Ai ƙwarai da gaske.
Cikin ka rawa yake yi.
Ai ƙwarai da gaske. Mai martaba ba zai da irin wannan ba.
Da mara gaskiya ne, da mara gaskiya ne yi.
Wayo ni gauran ciya.
Wannan fada fa babu munafurci a zamanta.
Auren biri da wuya na sani.
Gaskiya ne. Eh? Gaskiya ne.
Ya kawo Zauna haka lafiya.
Ya zai.
Wato ɗan iya, mun fahimci abubuwan da duk ba gaskiya a ciki. Saboda haka daga yanzu
Yara ke
Wannan gaskiya ne.
mun kuma ka daga wannan sarauta.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Godiya yake, gaskiya ne wannan.
Saboda haka za a je a ajiye min kai sai mun neme ka.
Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya ja zamanin sarki.
Godiya yake mai martaba.
Godiya yake.
Sarkin dogarai.
Yalla bai.
Zo a tafi da shi.
Godiya yake.
A tafi da shi.
Allah ya godiya yake.
Godiya yake.
Godiya yake. To buhun fi dukin rabin mala'ika.
Kai daidai.
Sannan bi a cikin kalilan sun galibar
Godiya yake.
Zama.
Gyara kin.
Wakili,
Allah ta sarki.
ka gane wa idonka
Abubuwan da suka faru.
Haka ne Allah ya
Gaskiya ne. Saboda haka za ka yi wa sarki bayani.
Allah ya sarki.
Ran Wannan abu an yi bisa kuskure.
Kana je makaddar.
Amma za mu tambayi yarinya cewar in tana son wani yaro na ɗan sarki.
Allah ya
Mun bai.
Godiya muke Allah ya
Godiya.